Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke zaman kanta a Ƙofar Kudu cikin birnin Kano ta gayyaci fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara ya bayyana a gabanta. Kotun dai ta buƙace shi ya gurfana a gabanta ranar 22 ga watan Disamba na 2020 bisa zargin ɓoye matar aure tare da saka ta cikin wani bidiyon waƙar siyasa da ya yi. Tun farko dai mijin matar mai suna Abdulkadir Inuwa ya shigar da karan gaban kotu, inda yake zargin Rararan da saka matar wadda suke aure a cikin bidiyon waƙarsa mai suna Jihata Jihata Ce. Mai gidan nata ya bayyana cewa tsawon watanni 3 kenan ba a san inda matar tasa ta shiga ba, don haka ya roƙi kotu ta bi masa haƙƙinsa. Alƙalin kotun mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya sanya ranar 22 ga watan Disamba don ci gaba da saurari shari'ar, kuma ya ba da sammaci ga Rarara don ya bayyana a gaban kotun. Sai dai akwai wani bidiyon da ta wallafa kwanakin baya inda tana cewa mijin nata fa ya sake ta.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad. Ni ce wacce ake cece kutan akan ina da aure, Rara ya sani a bidiyon jihata. To ni tabbas na yi aure, amma a yanzu ba ni da aure. Shi mijina da ya fito ya ce haka, dama yana so na koma gidan shi ne saboda sakin wulakancin da ya min ne. Ba zai iya zuwa gidan mu ya haɗa ido da iyayena ba, ya fuskance su ya ce zai dawo da ni. To shine ya zagayo ta wannan hanyar saboda ya ɓata min suna, ya zubar min da mutunci, kuma ya zubar wa da Rara mutuncin sa. Ni ba Rara ne ya ɗauke ni a waƙar jihata ba, producer ne ya ɗauke ni, kuma ba shi ma producer ba ɗauka ta ba, ƙawata ya ɗauka, sai ta ɗauke ni ta tafi da ni. Kuma da na je sai da na kira mahaifiyata na haɗa su da su a waya suka yi magana, sannan suka ce daga baya idan aka dawo za a je a tantance. Amma shi ne ya zagayo daga baya yake cewa ina da aure. To ni ba ni da aure, kuma shi Rara ma bai ma sani ba sai ranar da na zo za a ɗauki bidiyon ya ce wace ce wacce kace an zo da ita, ya nuna ni aka sani a bidiyon. Amma babu ruwan shi, kawai ya yi haka ne saboda ya ɓata min suna kuma ya